Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin cigaban karatun littafin Da Aure Na, na marubuciya Hauwa'u Salisu. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. Ta cikin wannan tasha Farfajiya Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. An jima zai zo ku gaisa. Sai ku haɗa kanku, haka aure rabo ne, wani baya auren matar wani. Haka wani shi zai nema ma wani auren. Duk abin da Allah ya yi mai kyau, auta ki yi ta addu'a kawai. Bayan Magrib, ya malam ya ce na yi baƙo. Ba ƙaramin faɗuwa gabana ya ba, na shafa zoben da ya Habib ya ban. Hawaye suka zubo min, na ce ina zuwa. Ɗakina na koma na ci kuka na. Wai yau ni ce zan fita zance ba gun ya Habib ɗina ba. Ke duniya ba amana. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora, sai ku biyo ni. Mama ta leƙo, "Haba auta. Ta zai ta jiran ki kamar wani sa'an ki, maza ki ji." Cikin mutuwar jiki na janyo hijab ɗin sallah na na wuce, "Mama, na fita." Tsaye yake yana duba agogonsa yana ta tsaki, a hankali na isa da sallama. Bakina cikin ɗaurewar fuska ya kalle ni. "Wato ke daga ganin mutum sai ki ce kina so? Dan taƙamar wanda kike shirin aure ya rasu ko? Anya ma kuwa kina son Habib ɗin? Da gaske kuwa? Gaskiya ina da tantama akan son da kike masa. Tunda har zaki iya murje idanu ki ce kina son yayansa daga mutuwansa. To ki natsu ki ji ni da kyau. Ni ina da matata. Wannan rasuwan yasa ban zo da ita ba. Na nuna ta a family ba, dan ciki ma gare ta. Don haka ki koma ta inda kika fito, ki fara, ki warware haɗin da kika yi. Me zan ci da ke ni Suleiman, in ban da raini da zan ja ma kaina ma a cikin mutane?" Tun da ya fara magana na daskare a gun, bakina ya gaza buɗuwa, idanuwa na suka firfito, na dafe zuciyata da ke neman bugawa. Na yi luhu baya zan faɗi. Na ji an tallabe ni na faɗa kan mutum, ban san abin da ya faru ba. Sai gani na ne a gadon asibiti. Mama na gefe na da carbi. Ya malam da ya abba suna zaune cikin jin azabar ciwon da kaina yake yi. Na ce, "Ruwa mama." Cikin sauri ya malam ya ban ruwa. Mama na mun sannu, ya abba kuwa ido ya bi ni da shi. Rai ɓace ce, "Auta, ba sai kin wahalar da bakinki ba. Na ji komai. Don gabana aka yi komi, ba zan yarda ki auri Suleiman ba. Wannan magana an bar ta," in ji babansu Habib da ke shigowa. "Ba zan yarda ‘yata ta auri wanda bai san darajarta ba. Abba, kwantar da hankalinka, na janye maganar aurenta da Suleiman. Allah ya ji kan Habib, ya aljanna ce makoma." Hankice sa ya goge ƙwallon da ke idonsa. Daɗin maganar baban su Habib ya sa na ɗan ji dama-dama a zuciyata, har na ɗan samu ƙarfin da dakta ya sallame ni da gargaɗin na daina aje damuwa ko saka ɓacin rai a zuciyata. Bayan kwana ɗaya da dawowa ta asibiti, ina kwance da foton ya Habib ina kallo. Ina tuna sanda ya ban su. "Gimbiyar mata, ga kyauta, wataƙila wata rana za ta zama abar ɗebe miki kewata." Murmushi na yi. "Haba ya Habib, kana nufin akwai sanda za ka yi min nisa ne?" Kallon saƙon yamin ya ce, "Ban ce ba, amma yau da gobe sai Allah." Taɓa baki ne kai, "Ya Habib, ba ka rabo da jawon mutum damuwa. Hakan fa ba kyau, akwai ɗaukan alhaki sosai, ba ma kamar ni ɗin nan." Mu duka muka saka dariya. Ya ce, "Ya Habib, na fi son duk sanda za ka yi fata ko hange, to kai fatan alkhairi. Haka ma kai hangen alkhairi, please yayana." Shikenan gimbiyar mata, na daina daga yau. Ban san sanda ya shigo ɗakin ba, kawai na buɗe idanuna da suka gaji da tsiyayar da hawaye na gansa tsaye kaina yana kallo na. Ya Suleiman ne, tabbas yana kama da ya Habib, amma ya Habib ya fi sa fara'a da haske kaɗan. Na yi kamar ban gansa ba, na ɗauki wani foton da muka yi tare. Ya Habib, ka tafi ka bar ni da tarin ƙalubale na rayuwa. Ka tafi ka bar ni da rayuwata da ka san ban san inda ta dosa ba in ba kai. Ya Habib, yau saboda ba ka ake daddatsa min magana. Ya Habib, saboda yau ba ka ake faɗan munanan kalamai kaina. Ya Habib, yau saboda ba ka ake neman wanda za a ba aure na. Ya Habib, ka yi saurin bari na, ina ma sai da muka yi aure muka hayayyafa. Kana na fara tafiya ni na barka. Ina ma ina da hali, da na ce a dawo da kai. Na ba da nawa ran fansa ga naka.
Na rushe da kuka mai tsuma zuciya. A hankali ya ida takowa guna ya janyo ni jikinsa yana shafa bayana. Ɗagowa ne muka haɗa ido da shi, na kauda fuska na ina neman hanyar janye jikina daga nasa. Ki yi haƙuri, ban fahimci komai da kyau ba, sai yanzu na yarda na amince zan dasa daga inda ƙanina ya tsaya. Ki min uzuri. Tunda ya fara magana nake jin wata sabuwar tsanarsa na sauka a kaf jikina. Na ji ya kamata yau na maida masa martani kakkausan kalamansa a guna. A hankali na tashi zaune na tattaro kaf hoton ya Habib da leta ɗinsa duka, na ce, "Ya Suleiman, ka makaro, domin ni dama tun ran da na ga gawan ya Habib na ganta tare da soyayya ta, ban da sauran wata soyayya da zan yi yanzu, dan ta mutu murus tare da ya Habib. Tabbas na so da fara na yi ma iyaye biyayya dan samun lada, sai dai kalamanka sun sa na nemi biyayyar tawa na rasa. Dan ka riga ka fargar da zuciyata da komi daren daɗewa ba za ka iya maye gurbin ɗan uwanka guna ba. Na gode da maganganunka, amma ga wannan, in ka koma ka dinga dubawa. Ko za ka gane ya Habib ya fi ƙarfin na so wani bayansa." Na saka masa tarin wasiƙun a aljihunsa na bar ɗakin. Na koma ɗakin suya ko zan ji sauƙi don na gama soyayya ta zama tarihi a gona. Bayan da ya Suleiman bai ba a yi haƙuri a bashi aure na, amma babansu ya ce a'a, kar ma a ƙara magana, dole ya tattara komi ya koma bakin aikinsa. Bayan wasu shekaru komi yana tafiya jiya jiya yau guna bana da wanda nake so sai tarin waɗanda suke so na. Hakan ya matuƙar ba iyayena damuwa, don haka kowa ya kawo min wanda yake ganin shine daidai daidai da na auren. Abin da ya fara kawo cece-kuce a gidan namu kenan. Duk sanda na ji su mama na jayayya wanda zan aura, sai na ce mutuwa ta gama yi min yankan ƙauna. Yau ni ce ake faɗa akan zaɓa min mijin aure. Daga ƙarshe dai kakana Alhaji Mamuda ya kawo min ɗan abokinsa, wai shi Ahmadu, ya ce ya gama yanke hukunci kuma nan da wata 3 za a yi bikin. Kuka na shashi har na gaji ba daɗi don kaina na haƙura. Na fara al'amura na yanda ya samu. Na samu Hafsat na taimaka min wajen tsare-tsaren bikin namu. Saura sati 2 biki ban ga ango ba, hakan bai dame ni ba. Dan na san dama ba auren so zan ba, auren samun lada zan yi. Kawai sai dai hakan bai hana tsara yanda zan zauna lafiya da angon nawa ba. Ranar wata Laraba Hafsat ta ce min na shirya, ango zai zo. Ko a jikina haka na basar na ci gaba da abin da ya dame ni. Bayan la'asar kuwa ya zo, na fita ni da Hafsat, ba laifi yana da kyau. Daidai nasa, sannan fari ne sosai. Muka gaisa ya gabatar da kansa. A nan na ji wai ashe shi ya ganni a wani shago na je siyayya. Har ya bincike a kaina ya ji ko wace ce ni. Sanin yadda ake ta harƙalla aure na ya kama ƙafa da kakana. Murmushi ne na ce Allah ya sa mu dace, muka yi ban kwana. Saura sati guda biki aka kawo lefe na, set akwati guda, kaya kala 30 cif daidai gwargwado, sun yi ƙoƙari. Ranar Asabar aka ɗaura aure na da Ahmadu Muhammad. Sosai na yi kukan rashin Habib, dan na ji kamar a ranar ya rasu ma, amma ya zan yi da hukuncin Allah. Dole na yi shiru, na bisa da addu'a. Bayan an rako ango ɗaki na sun sayi baki sun fita. Ya raka abokansa ya dawo, ina zaune inda ya bar ni, ya shigo ko sallama. Ya raɓa ni ya shige uwar ɗaki can ya fito ya sake fita ya dawo da baƙar leda. Ya buɗe, naman kaza ne ciki gasasshe. Sai da ya fara ci sannan ya ce, "Zo mu ci." Na girgiza kai na alamar na ƙoshi. Ya ci gaba da cin namansa ya gama ya kunna kallo. Ina gefe ina kallon ikon Allah. Barci nake ji sosai, don haka na tashi na shige ɗakin barci na. Na rage kayan jikina na kwanta, barci ya awon gaba da ni. Amma ina bai sha wahala ba har ya cimma burinsa a kaina. Dan kansa ya ƙyale ni ya murgina ni gefe, kafin mintuna kaɗan barci ya kwashe sa. Sosai nake kukan tausan kaina da kaina. Wai amarya ce ni yau da ran farko. Aiko nan da nan wani matsiyacin zazzaɓi ya rufe ni. Ga ina son tashi amma ban iya motsa jikina. Wasu hawaye suka gangaro min. Na tuna wata ran muna zaune da ya Habib. Ya ce yau saura wata 3 wata ta zama madam. Ya kwashe da dariya. Na zumburi bakina na fara diddira ƙafafuna ina son yin kuka. Ni fa wasa nake miki kawai dai, na san zaki san min ‘yar kazan nan taki ko? Hararansa ne. Wane kaza? Dariya ya sake sakawa. Ta daren farko man. Kai ya Habib, me haka, bana so ka daina. Ai ba zan ci ba, ni ko ka ban.
Saboda tsaro ba don tsoro ba. Amaryata, ni dai ka daina, yarinya ce fa ni tam. Ok, haka ne yarinya, ai daman rainon ki zan yi. Sai kin huta kin murje, sai ki ban ajiya ta a hankali. Da gudu na gida na barsa yana kwaɗa min kira. Kiraye-kirayen sallah ya sa na taƙarƙare na jure duk wata azaba na nufi toilet don gasa jikina. Sai dai me, ina shiga na samu babu ruwan zafi sai masu sanyi. Cikin kukan takaici na wankan tsarki na jawo jiki na koma falon. Kan kujeran na ɗan gida ina jin azabar zazzaɓi da ciwon ƙasusuwa na. Ki yi haƙuri, za ki ga jarabawa bi da bi a rayuwa, gimbiyar mata. A firgice na farko don da gaske sautin Habib ne na ji a cikin barci na. Babin kuka na buɗe sabo don na san da shi ne na aura. Da yanzu ina kwance kan ƙirjinsa yana lallaɓa ni. Ya sha faɗa min ba zai lamunta da barci na ba a kan ƙirjinsa ba. Haka ba zai bar ni na wanka da kaina ba. Haka tare za mu dinga aikin gidanmu. Amma mutuwa ta raba mu. Da ƙyar na sallar asuba, amma Amadu na can barci abinsa. Sai da gari ya waye fes ya fito ya kalle ni ya kau da kansa. Gidansa gaida sannan ya ansa ya fice ya bar min gidan. Ikon Allah, ni Huwailat ba kuma nake aure. Ina kwance na ji an yaye labulen ɗakin, na ɗago kaina. Ahmadu ne riƙe da ɗan ƙaramin jug da biredi ya aje kusa da ni ya sake shigewa ɗaki abunsa. Anya ya san ban da lafiya kuwa? Tambayar da nake kaina kenan. Ya sani man, ba mamaki haka halinsa yake, rashin kulawa. Anya zan jure wannan rayuwar kuwa ni Huwailat? Tsaf kuwa, kika ma jure rashin Habib bare zama da Amadu? Muguwar yunwa ce kawai ta sa na kula abin da ya aje a gabana, koko ne a jug ɗin, sai biredi. Ba na shan koko amma dole na dage don yunwar da nake ji. Na sha kaɗan, ɗan abu mai ruwa nake buƙata. Ke Huwailat, jiran ki fa nake in kin gama. Cikin dauriya na ja ƙafafuna na isa ɗakin, ya cire kayansa yana kwance kan gado. Ya miƙo min hannu alamar na isa gare sa. Har a raina da fuska na na ɗan ji sanyi. Don da alama ina tunanin zai ɗan tattaushe ni kenan, ya ririta ni. Don haka babu komai a zuciyata na faɗa jikinsa. Dan janye ni yayi, baki da lafiya ne? Kai na ɗaga masa na ƙara mayar da cewa don ya ji tausaina sosai. Ƙila ma na samu ya ɗan yaba min, ko ban samu tukuici ba. Na kawo masa abu mafi daraja gunsa ba, gidansa ba, wato budurci na. Sai dai me? Kawai jin sa ya fara ƙoƙarin aikata min abin da ya jiya. Cikin kuka na fara ba sa haƙuri don wallahi ba zan iya jurewa ba. Amma ina, ƙarfi ya sake gwada min ya shige ni a karo na biyu, abin da ya sanadin sumewa ta. Shi kan bai san abin da ke faruwa ba. Ya dage iya ƙarfinsa har ya gama abin da yake cimma burinsa, ya mirgina ta gefe ya maida numfashi. A ransa yake jin ya yi sa'ar mace mai ƙima. Ya miƙo hannu ya ɗan taɓo ta, ya ji kamar garwashi ya taɓo. Ya ɗago sosai ya dube ta, ya ga kamar ba ta motsi. Ya girgiza ta yana kiran sunanta, shiru. Cikin ɗan razana ya fice ya dawo da ruwa ya shafa mata. A hankali ta dinga sauke ajiyar zuciya, hawayen azaba na bin gefen idonta. Ɗan taɓe bakinsa ya bar ɗakin ya je ya ɗora mata ruwan zafi ya dawo. Kanta ya tsaye yana mitar. Ke dai an yi raguwa daga wannan ɗan abun shine hada sumewa don ragwanta da jan sheri. To idan ma za ki zama jaruma ki zama. Dan an kama kenan ba fashi. Dan kowa ladan kuturu ya yi masa aski, yarinya ki ma dage. Bisa da ido kawai nake ina tunanin anya yana da tausayi kuwa. Da yana da shi da hakan bata faru ba. Yana ta mitarsa ya haɗa min ruwan zafi ya ce saura saura ya rage naki. Ko ki ko karki, ni dai abu ɗaya na sani, haƙƙina. Yauwa, ya sa ka yi fice abinsa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.